Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kana manta karatu na baya mun tsaya inda muka ji dalilin da ya hana Hannibal zuwa filin yaƙin. Mun riga mun sani Hannibal ya yi mubaya'a ga Ururu kuma ya karɓi sarautarsu, kuma duk sanda suka kira shi yaƙi yana zuwa. Amma wannan karan an kira shi bai je ba. To a yanzu mun ji dalilin rashin zuwansa. Hannibal ya leƙa ta taga ya kalli sama saitin doron ƙasa ta huɗu, fuskarsa ta yi duhu. Tare Falfakta da Kuyuru sun fara. Shin hakan yana nufin lokacinsa ya zo ƙarshe kenan? Abu ɗaya kacal da zai ceci daularsa shine Wilberforce su yi nasara. Baya tsoron mutuwa, to amma baya son a goge sunansa daga tarihi. Dukkan abubuwan da ya gina a tsawon wannan shekaru da kuma wasiyar shugaba Amra Kuguye da ya ɗauko duk baya so su zama a banza. Ya ƙarasa ya nemi kujera ya zauna. Mutanen da ke zaune a gurin dukkansu ‘yantattun mutane ne, ko kuma a ce shugabanninsu. Hannibal ya taɓa mu'amala da su a baya kuma ya san sunan wasu daga ciki. Akwai ma wani maras kunyar yaro mai suna Skatti Sailama. Amma duk rashin kunyarsa a yau a tsorace yake, kansa kuma a sunkuye yake. Ganin cewa ba shi kaɗai ne ya rubta cikin shirin Tadara ba, sai ya ɗan ji sanyi a ransa. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. ‘Yan uwa, ni ma haka na gani. Ban san ya aka yi nasara ta canja ba. Shehu Babila ya ja numfashi kafin ya girgiza kai. Ruhin Tariful Fakta da ke jikin Amra Kugiyu shi Ikenga ya gada. Hannibal, ka taka rawa muhimmiya wajen ganin hakan ta faru. Babila ta taimaki gidan Wilberforce sama da shekaru 1000. Ni ma a nan na taka tawa muhimmiyar rawar wajen ganin hakan ta faru. ‘Yantattun mutane, ku ne kuka ba Tadara wajen zama a kudu duk tsawon lokacin nan. A kullum muna cewa babu ruwanmu da yaƙi da ke tsakanin Wilberforce da Ururu. To amma a ɓoye mun fi kowa taka rawa. Dukkanmu muna da dalilin yin hakan, amma a ƙarshe dalilanmu ba za su hana mu amsa tambayoyin Ururu ba. Ba na ganin waninmu zai rayu bayan wannan rana. Saboda haka na kira ku domin na sanar da ku, kowa a cikinku ya koma gida ya yi shirin ƙarshe. Idan akwai hanyar da za ka ɓoye iyalinka, to ka yi. Har yanzu akwai sauran ɗan lokaci kafin Ururu su juyo kanmu. Ina ganin dai koma dai me za su yi sai sun gama da dukkan wani sauran Wilberforce da ke numfashi. Awanni kaɗan da suka wuce, Shehun ya kira su taron gaggawa. Babu wanda a cikinsa ya yi tunanin wannan mummunan labari za su ji. A daidai lokacin wata ƙara ce mai kama da girgizar ƙasa ta ƙara tashi. Rufin ɗakin da suke ciki ya fashe, duwatsu suka zubo musu. Sai dai ko kaɗan ba su motsa ba. Tararrabin da ke cikin ransu ya fi na waje. Tabbas an fara fafatawa, kuma babu jimawa za a samu wanda zai yi nasara. Idan ta tabbata Kuyuri ne, zancen butulcinsu zai fito fili. Hannibal ya miƙe tsaye, idanunsa sun kaɗa sun yi jajawur. Idan har a doron ƙasa ta bakwai gidaje suna rushewa, to me yake faruwa kenan a doron ƙasa ta uku? Akwai yiwuwar fadarsa da garinsa sun daɗe ma da rushewa. Duk abin da ya gina ya rushe. Ya juya ya nufi ƙofa, hannunsa a kan takobinsa. Ina ka yi daga nan? Shehu Babila ya tambaye shi. Hannibal bai dakata da tafiya ba ya amsa, gida. Shehun ya yi murmushi amma bai ce komai ba har Hannibal ya wuce, kuma bai yi ƙoƙarin hana shi fita ba. Hannibal shi ne babban ɗalibin Amra Kugu idan aka koma maganar tarihi. Hannibal ɗin ya karɓi sarautar Jinzidal ne kawai saboda umarnin shugaba Amra Kugu. Saboda haka ba shi da buƙatar ya yi wa Ururu biyayya har zuci. Lokaci guda kuma, ko don shugaba Amra Kugu yana buƙatar ya taimaki Ikenga. Sannan kuma baya son ya yi jayayya da Tadara Wilberforce saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu da ubangidansa Amra Kugu. Ko babu komai dukkan ɓangarorin biyu da Ururu suke faɗa. Hakan ya sa a lokuta da dama Hannibal yake rasa abin da ya kamata ya yi.
Da shi aka kashe Hidaya kuma da shi aka yi ƙoƙarin kashe Fatima a yaƙin doron ƙasa ta biyu. To amma a zahiri ba shi da wata mummunar aniya ga gidan Wilberforce. Sai dai a matsayinsa na sarkin Jinzidal dole ya amsa kiran Ururu. A wannan karan sarkin ya bi maganar Shehu Babila kuma ya ƙi amsa kiran Ururu. Idan Ururu sun faɗi, burin shugaban Amrai Kuku ya cika. Hannibal baya son ya yi jayayya da burin shugabansa. To amma idan ba su faɗi ba, rayuwarsa da mulkinsa duk suna kan layi. Saboda haka da a ce ya san lissafi zai canza haka, da ba zai yi tawaye yanzu ba. Ko da za ka kira shi da matsoraci, hakan ba zai ɓata masa rai ba. Domin kuwa bai ga dalilin da zai saka ya shiga faɗan Wilberforce ba, bayan kuma shi ba ɗan gidan Wilberforce ba ne. Karan ma da yake yi musu duk saboda Amrai Kubi ne. Sarkin ya ci gaba da tafiya a kan iska yana tunane-tunane. Duk wanda ya karanci tarihin duniya zai fuskanci akwai ɓangarori uku: ɓangaren Ururu, ɓangaren Wilberforce da kuma ɓangaren sauran mutane. Hannibal yana cikin ɓangaren sauran mutane, ko Ururu ko Wilberforce duk wanda suka yi nasara ba zai canza masa komai ba. Babu dalilin da zai saka ya jefa rayuwarsa da ta iyalinsa cikin hatsari. To amma wannan tsinannen shehun ya yaudare shi, ya sa ya yi tawaye ga Ururu ya kuma jefa rayuwarsa cikin hatsari. Ya ƙara dartse haƙora ya ci gaba da tafiya. Abin mamaki, duk da girgizar ƙasa da ambaliyar ruwa da ke faruwa a sassa daban-daban na duniya, babu alamun tashin hankali na daga ihu ko ƙarar jama'a. Hasali ma babu wani alamun guje-guje ko kuma tashin hankali. Ba don komai ba saboda kuwa mutane a sume suke. Kuma wace fasaha Terrible Factor da Kuyuri suke amfani da ita sun sumar da duk wani mutum mara izza da ma mai izzar da bata haura 10,000 ba. Saboda haka a halin yanzu kaɗan ne suka san abubuwan da ke faruwa. Kamar dai a wancan lokaci da aka sauko da mutane doron ƙasashen ƙasa. A lokacin Kuyuri kawai tsawa ya yi ya sumar da kowa. Kawai buɗe ido bil'adama suka yi suka gansa a ƙasa. Irin abin da yake neman ƙara faruwa kenan. Sai dai akwai yiwuwar a yanzu mutane su buɗe ido su gansu a lahira maimakon a ƙasa. A lokacin sai Hannibal ya shiga damuwa, shin ma gida zai koma ko kuma ya je filin yaƙin ya ba da uzuri ko kuma kawai ya gudu ya shiga duniya. Dukkan zaɓin babu mai sauƙi a ciki. Idan ya gudu mulkinsa fa, kuma ina zai je, sannan kuma idan ya koma gida me zai yi, kuma idan ya je filin yaƙin me zai ce? A wannan rana sarkin Jinzidal ya shiga ruɗani. Sassa daban-daban na duniya suna cikin irin wannan ruɗani. Abin da kawai ya taƙaita abin shi ne kaɗan ne suka san abubuwan da ke faruwa. Adadin mutanen da ke farke a duniya a daidai wannan lokaci bai wuce 1000 da kaɗan ba, kuma har a doron ƙasa ta farko haka abin yake. Shi ya sa Hannibal yake jin wani irin shiru ya karaɗe duniya, kai ka ce mutuwa ce take ta gilmawa. Idan muka leƙa doron ƙasa ta farko, sarkin sarki da magajin Wilberforce ɗin da ke tare da ita sun fito daga fadar Kuyurisai suna kallon ikon Allah. Duk inda ka duba masu baƙaƙen ido ne a zube a ƙasa sun suma. Bihanzin. Wannan kawai ita ce kalmar da ta fito daga bakin kyakkyawan mace. Tana kallon ƙasa saitin doron ƙasa ta huɗu kamar za ta yi tsuntsuwa ta tafi. Sai dai Bihanzin ya jaddada mata da kada ta bar doron ƙasa ta farko ko me zai faru, kuma ta tabbatar idanunta suna kan wannan magajin Wilberforce da duk wani motsi da zai yi. To a can sashen Ekwatora, alƙali Sanaminu da wasu alƙalai biyu su ne suke kallon nesa suna yamutsa ido. Ba su fara ba, in ji babban alƙalin. A cikin muryarsa akwai firgici. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, kallon kallo kawai suke yi suna wasa da iko. Mutum biyun da ke bayansa suka buɗe baki, jikinsu ya fara karkarwa.
Amma kuma kalmomin sun kasa fitowa. Duk wannan tarzomar da ke neman haɗiye duniya, tana sumar da mutane, tana janyo ambaliyar ruwa, amma a ce ba a ma fara ba. Alƙalin ya gyaɗa kai kamar ya ji me suke tunani. Fatanmu dai mutuwa ta tabbata akan Tariful Factor da Wilberforce. Su ne suka kashe iyalan Oduduwa baki ɗaya. Baƙar guguwa ba za ta daina fushi da su ba. Alƙalan biyu suka gyaɗa kai, sannan suka ɗaga hannu biyu cikin addu'a. Mutuwa ta tabbata ga Wilberforce. Mutuwa ta tabbata ga Wilberforce. A can cikin garin Shadeniza kuwa, Nusi kawai buɗe ido ta yi, ta ga dukkan wanda suke zagaye da ita sun suma. Bayan ɗan tunani kaɗan, ba ta buƙatar ta tambayi abin da yake faruwa. Ta miƙe da sauri ta nufi filin yaƙin. Wannan ita ce ranar da ita ma ta daɗe tana jira. A daidai wannan lokaci da dukkan wannan abubuwa suke faruwa a filin yaƙin, Ahmad da Kuyuru babba ba su fara kai wa juna hari ba. Kawai kallon kallo ake yi ana wasa jini ta hanyar amfani da zallar iko kamar da yadda wancan alƙali ya faɗa. Abin mamaki, wasu baƙaƙe da jajayen layuka ne suka sauka daga sararin sama zuwa ƙasa, kamar za su tsaga iska su shiga cikinta. Ga shi dai layuka ne, amma kallo ɗaya za ka san suna da ƙololuwar kaifi. Ashura da Tadara sun fara ja da baya ba ma tare da sun sani ba. Ahmad ya kalli Kuyuru, Kuyuru ya kalli Tariful Factor. Dodo aljanu ne, in ji Ahmad. A lokaci guda ya jefa takobinsa sama, ya kuma haɗe hannu biyu guri guda, sannan ya ci gaba da magana kamar yana kiran wasu tsoffin ɗalasimai. Ɗumama ruwa a rana kafin a yi wanka yana kawo kuturta. Wannan camfi ne. Wilberforce da Ururu da Shishiri da Bayajidda duk tsarin ruhinsu na ɓarin hagu. Oduduwa da Elvis tsarin ruhinsu na ɓarin dama. Deba ɗabi'a ce. Kenan da dodo da aljanu da camfi da tsarin ruhi da ɗabi'a duk abu ɗaya ne. Kalma 58 kowacce an faɗe ta dalla-dalla bisa tsarin ɗalasimi da hatimi. Ba jimawa ɗalasimi 58, hatimi 58 suka bayyana. A cikin daƙiƙa guda kowane hatimi ya juya zuwa farcin ɗalasimi, sannan ya ƙara juyawa zuwa hatimi. Hoton hatimi mai haske da kuma sautin kalmomin ɗalasimai suka cika iska. Muryoyi 58, takobi ɗaya, iko ɗaya. Ahmad ya miƙa ƙafar dama gaba, sannan ya ɗan juya kaɗan da ɗaya ƙafar zuwa ɓarin hagu. Yanayin motsin ya samar da hatimin formation a ƙasan ƙafarsa. Masu na jan haske suka fito daga cikin hatimin suka cake a jikinsa. Jininsa ya zuba ya haɗu da hatimin da ke ƙasa. Kamar an zuba masa taki, sai hatimin ya fara buɗewa yana girma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya shafe ƙarƙashin ƙasa baki ɗaya. Ahmad ya miƙa hannu gaba, takobinsa da ya jefa sama ɗazu ta bayyana a cikin tafin hannunsa. Ya yi tsalle afka kan Kuyuru. Shekaru dubu, dubu, dubu ina jira. Lokaci na farko a wannan zamani, Kuyuru ya zare mashinsa. Abin mamaki, bai kira ɗalasimi ba, kuma bai jefa laya ba. Amma kawai sai dukkan ɗalasiman da ke kirari a kan iska wanda Ahmad ya samar suka ɓace ɓat. Ɗalasiman 58 suka zama kamar babu su, sautinsu ya zama kamar ba a taɓa yinsa ba. Kai ka ce daka musu tsawa aka yi suka yi shiru. Shi ma hatimin da ke ƙasan Ahmad yana zuƙar jininsa sai da ya yi duhu.
Amma duk da haka Ahmad bai tsaya ba, juyawa ya yi a kan iska cikin ƙwarewa. Sannan ya ƙara saita Kuyuru Sa'ai ya danna gaba. Kuyuru Sa'ai ya gyara tsayuwa, ƙafarsa ta dama ta ɗan koma bayan ta hagun. Hakan ya samar da taskar ruhi a saman kansa. Daga cikin taskar ruhin wata duniya ce ta musamman ta bayyana. Saɓanin dukkan wata taskar ruhi da bani Adama suka taɓa gani, wannan taska ana ganin cikinta. Hoton wata babbar daula ce ta bayyana. A cikin daular akwai manyan gine-gine baƙaƙe a kan iska suna lilo. Akwai halittu masu baƙaƙen idanu suna yawo, suna shawagi a kan iska da fuka-fukai a bayansu. Wasu a cikinsu suna kiran ɗalasimai, wasu kuma suna ɗaga hannu sama suna addu'o'i da yaren Aldurish. Za ka ji suna kiran Amru da Jinzidal, suna kirari suna tinƙaho, kamar wannan addini shi ne kaɗai sunan da suka sani. Wata izza wadda ko kaɗan bai kamata a kira ta da izza ba saboda duhunta ta fara fita daga cikin taskar, tana finciko Ahmad za ta zuƙe shi ciki. Alfijir. Ko da ɗalasimin ya fita daga bakin Ahmad, sai wani irin ƙarfi ya lulluɓe taskar ruhin da ke saman Kuyuru. A take taskar ta tsofe, sannan ba ma tare da wani abu ya faru ba ta zama toka. Kai ka ce a ɗan wannan taƙin taskar ta yi shekaru dubu ɗaruruwa, ta kuma tsufa ta kuma rididdige. Amma a sakamakon haka ɓarin jikin Ahmad na dama ya shanye, a take ya daina motsi kai ka ce wanda ya samu ciwon rabin jiki tsawon shekaru malala. Mutuwa. Ko da wannan ɗalasimi ya ƙara fita daga bakin Ahmad, sai ɓarin jikin nasa da ya shanye ya dawo daidai kamar ma babu abin da ya taɓa faruwa da shi. Idan alfijir ya kashe, mutuwa za ta raya. Haka Ahmad ya kai ƙololuwar izza a wannan zamani. Aka yi ci gaba da kai nasa harin kan Kuyuru. Za ka yi tunanin abin da ya faru a baya zai dakatar da shi ko kuma ya rage masa sauri, amma hakan ba ta faru ba. Sai dai kuma abokin faɗan Ahmad bajimi ne kuma tsoho ne. A duk wannan tsawon lokaci Kuyuru fa ba tsayawa ya yi yana jira ba. Lokacin da Ahmad yake kiran ɗalasimai, yana ƙoƙarin kawar da taskar ruhin sarkin. A lokacin shi ma ya motsa. A halin yanzu mashin Kuyuru yana saitin ƙirjin Ahmad. Idan Ahmad bai yi wani abu ba, mashin kai tsaye zai tsire shi. Ahmad ya kula da duka abin da ya faru. Sai dai kula da abin da ya faru ba shi yake nuna za ka iya yin wani abu a kai ba. Harin Kuyuru ba hari ba ne da wata rai za ta iya kaucewa. Ko da jefo mashin ya yi, tabbas sai ya samu abin da ya jefo, balantana ma kuma ya kawo mashin da hannunsa. Kai bal in dai Kuyuru ya motsa to sai ya taɓa. Ahmad ya san haka, kuma ya shirya wa hakan, domin kuwa shi ma nasa harin ba fa hari ba ne da wata rai za ta iya kaucewa. Tunda sarkin ya matso kusa da shi, hakan yake nufin baya buƙatar ya ƙarasa, nesa ta matso kusa. Ba tare da ƙoƙarin kaucewa ba, Ahmad ya ɗan karkata kaifin takobinsa ya nufi wuyan Kuyuru Sa'ai zai sare masa kai. Nisan takobin Ahmad da fatar Kuyuru bai fi kamu biyu ba. Haka nisan tsinin mashin Kuyuru da zuciyarsa. Ga dukkan alamu su biyun ƙoƙarin kashe juna suke yi. Wataƙila dukkansu sun haƙura da rayuwa, ko kuma dai sun sadaukar da kansu saboda na bayansu su rayu. Daga ɗan gefe kuma, Dumaƙisu ne ya dunƙule hannu biyu ya ɗaga su sama cikin murna, ya yi tsalle cikin alfahari, mun yi nasara. Jin kalmominsa, fuskar raguwar Ashura ta yi haske. Shi kuwa Tadara fuskarsa duhu ta yi. Dukkan abubuwan sun ɗauki lokaci wajen bayani, amma a zahiri sun faru ne cikin ɗan taƙi. Kafin ma wani ya ce wani abu, Tuni mashin Kuyuru ya shiga cikin zuciyar Ahmad. Jini ya yi feshi daga.